Hello guys, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake sa pending order, wato order da ko ba ka nan zai ci gaba, zai buɗe ma trade ɗinka ya ci gaba. A order akwai sell limit, buy limit, akwai sell stop, akwai buy stop. So yanzu dai za mu ɗau currency guda ɗaya mu gwada wannan da shi. Yanzu idan muka duba a nan, za mu ga akwai GBP USD. So za mu ɗau GBP USD mu buɗe chart ɗin shi. So sai mu taɓa nan wajen tsinken nan, wannan tsinken crosshair. So da shi za mu yi amfani, da shi za mu yi amfani haka. Ga shi nan muna neman position ɗin da za mu aje pending order ɗinmu. Ga wani position nan mun samu 1.3965, 1.3965. So sai mu je order, za mu taɓa nan wajen market execution. Ina jin bari mu taɓa sell limit ne wannan. So sai mu dawo mu sa 1.30963, 965, sorry. So sai mu placing order ɗinmu. So idan kuka lura, za ku ga order ɗinmu a nan ya buɗe, yana jiran a zo wannan position ɗin kawai ya ci gaba da tafiya. So sai mu dawo ƙasa nan mu duba mu gani. Idan muka dawo nan za mu duba, za mu gani ga order mu wannan wajen, nan wajen ga order mu a nan wajen, ga ta nan. Kawai market tana jiran ya zo wannan position ɗin ne sai ya ɗauka ya buɗe mana order mu. So yanzu za mu sake ɗaukan wani pending order ɗin. Bari mu using da again GBP USD ɗin mu samu buy limit shi kuma, tunda yanzu na gwada muku yadda za ku sa sell limit. So buy limit haka za mu sa shi 3 4 5, ina tunani haka za mu sa shi. Gashi nan ina neman position mai kyau ne domin na sa order nawa. Yau ga wani waje nan mun samu 1.30457. Yanzu idan muka danna wajen order, za mu taɓa buy limit ne, buy limit, ga buy limit. Buy limit za mu sa pending order mu a 1.30457, haka muka sa order mu. Yanzu a nan wajen idan ku duba, za ku ga mun sa buy limit, mun sa sell limit. So idan ku duba a nan wajen, ga buy limit ɗinmu nan a can ƙasa, gashi nan a can ƙasa, nan wajen can ƙasa gashi nan. Sell limit ɗinmu kuma gashi nan a sama sama. Kowanne dai yana jiran a zo position ɗin shi ne ya buɗe. So bari mu ɗauko wani currency a nan. Yanzu a nan bari mu ɗau na farkon nan, Euro USD. Euro USD, bari mu buɗe chart ɗin shi. Mun buɗe chart ɗin Euro USD. A nan bari mu gwada shi kuma sell stop. So za mu nemi position ɗin da za mu sa order mu ne na sell stop. So gashi nan muna neman wajen da za mu sa. To gashi nan mun samu wani waje, bari mu sa. Za mu taɓa sell stop ɗinmu, sai mu sa order mu a 1.17925. Gashi nan. Idan ka duba, za ku ga Euro USD shi ma order mu ya buɗe, gashi nan. Idan muka zo za mu ga ga order mu nan, ga order mu nan a ƙasa. Kawai tana jira a zo wannan position ɗin ne ta buɗe mana order mu. So again a nan bari mu sake duba wani currency ɗin shi ma mu ɗau misalin buy stop da shi. Bari mu gani. Yau ga Euro CAD, bari mu buɗe chart ɗin Euro CAD. Yau ga chart ɗin Euro CAD na mun buɗe shi ma. A nan za mu duba position ɗin da za mu sa order mu kenan, buy stop ɗin mu. So a nan gashi nan muna dubawa. Yauwa, ga wani waje nan a nan sama mun lemo 1.32442. Yanzu za mu buɗe order mu, mu je mu sa buy stop.
Gashi nan mun sa buy stop. Daman lot size gashi nan already mun sa lot size ɗinmu. Za mu danna 1.32442, haka muka nemo position din, ina jin. So gashi nan mun buɗe order mu, ga order mu nan ya buɗe. So idan ku duba a nan wajen dai gabaki ɗaya gashi nan mun bari mai da shi time frame babba yanda abin zai ɗanyo ƙasa. Yawwa, ga order mu nan, ga buy stop ɗin mu nan mun sa. Yanzu idan ku duba a nan wajen, duk odo pending odojin mu mun sa, mun sa buy stop, mun sa sell stop, mun sa buy limit, mun sa sell limit. Yanzu misalin waɗannan shine, yanzu idan ku duba wannan screenshot ɗin, za a ga yanda kowane oda yake tafiya. Shi buy stop, yayin da ake tafiya sama ne za ka nemi wani position wanda kake son idan an zo a ci gaba da tafiya sama da kai. Shi kuma sell stop, za ka nemi wani position ne idan an zo wannan position din a ci gaba da tafiya da kai, in case ko kana tunanin ba za a zo position din ba, kar ka shiga market. Shi kuma buy limit kamar rejection ne, sai an je an tafi ƙasa, sannan in an je wani position sai a koma sama. So shi ma sell limit gashi nan, sell limit yanda yake, shi ma position ne yake lema idan market tana sama, kana tunanin idan aka zo wani position za ta koma ta yi ƙasa. So wannan dai shine bayani akan pending order.